وبركاته. لك الحمد يا الله والشكر سرمدا، هديت إلينا الإيمان منك تفضلا، وأنزلت قرآنا وأرسلت أحمدا عليه صلاة الله ما شكره على. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمدا رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, kamar yadda aka sani, duk rana mai kama da ta yau mukan haɗu a wannan masallaci mai albarka domin tattauna matsalolin da suka shafi rayuwar addinin Musulunci. Kuma rana ce da muke karatu a cikin Alƙur'ani mai girma domin ƙoƙarin fahimtar abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma in ba a manta ba, muna cikin sura ta 55. Sura ta 55 a jerin Alƙur'ani ita ce Suratun Rahmani. In an tuna da kyau kuma, mun yi nisa a cikinta har mun karanta ayoyi 53. A yau za mu tashi a aya ta 54, kuma muna magana ne akan sakamakon da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake wa bayinsa na ƙwarai waɗanda ba su zo sun yi zaman banza a duniya ba, waɗanda suka amfanar da rayuwarsu, suka amfanar da rayuwar wasu, suka yi ƙoƙarin mai da rayuwarsu gaba ɗaya ibada ga Allah shi kaɗai. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya mana a inda muka tsaya cewa waɗanda suka ji tsoron saduwa da mahalicci za su girbi ladan aljanna guda biyu, kuma a ciki akwai ƙoramai a matsayin sakamako na aikin da suka yi a duniya. To ci gaba da wannan, sai ana gaya mana cewa idan sun shiga aljannar zai zama ma suna hutawa, suna jin daɗi, har suna kishingiɗa, shine muttaki'ina ala furushin.
بسم الله الرحمن الرحيم. متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان.
Muttaki'ina, suna masu kishingida, ma'ana ana nufin 'yan aljanna suna kwanciya a gefensu, wato su kishingida ala furushin, akan wasu shimfiɗu, bata'inuha, cikin shimfiɗar minista braki na abin da ake kira karen miski, wato dibaj mai kauri, a silki idan aka saƙa shi ya kauri ya zama karen miski, shine abin da ake kira istabrak.
Wato wasu daga cikin masu malamai masu tafsiri suna cewa an ƙawata shi da zinare da azurfa da sauransu. Ala ayyati halin, idan aka faɗa abu na bayan mutuwa, duk abin da ake faɗa na bayan mutuwa to ya fi ƙarfin tunaninka. Duk abin da za a faɗa bayan ɗan adam ya mutu zuwa tashin kiyama zuwa aljanna ya fi ƙarfinka. Shi yasa in ana maganar aljanna, ƙa'idar ita ce fiha ma la aina ra'at wala udhna sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Wato a cikinta akwai abin da ido bai gani ba. Da haka idan aka ce suna kwanciya a kan shimfiɗa, to idan ka fa duk shimfiɗar da ka taɓa gani ka tuno ta, to ba irin ta aljanna ba ce. Amma ana ma misali da rayuwar duniya ne don ka gano can. Shi yasa ma a Sufyan Sauri yake cewa ita wannan shimfiɗa cikinta Alƙur'ani ya gaya mana istabrak ne, wato karan miski ne, wato alhariri mai kauri. To sararinta menene? Sai ya ce haske ne, wato shimfiɗa ce ta haske. Sannan kuma sai ya ce wajen aljannataini, sannan kuma wanda ya shiga aljanna ɗin zai girbi ƙorama, wato abin nan lambu guda biyu, wanda yake dan wanda abin nan ‘ya'yan icen a kusa yake, ba sai ka jefa dutse ko ka hau bishiya sannan ka tsinko ba, wannan ka wahala. Aljanna kuma la yusibuna la yamassuna fiha nasabun wala yamassuna fiha lagu, ba wahala a cikin aljanna, ba gajiya a ciki. Saboda haka ba za ka yi tsalle ka tsinko ba, ballantana kuma ka sa gora ka dinga zungurowa, ko kuma ka ɗau ice kana je, ka ɗau dutse kana jehowa. Ha? Wannan ba zai yiwu ba. In kai wannan tunanin ka zama makararre. An fahimta? Saboda haka wajen aljannataini dan, wato wannan kaman yana fassara mana abin da za mu samu a gaba a suratul haƙati ne. Qutufu hadaniya, ‘ya'yan amfanin ita aljanna ɗin kusa suke. Sai malaman tafsiri wajen fassarawa sai suka ce yanaluhul qa'imu, wanda yake tsaye zai iya tsinka, wal jalisu, wanda yake zaune ma zai iya tsinka, wal muttaje, haka na wanda yake kishin gida ma zaka iya tsinkowa. Babu wahala a cikin aljanna. Wato an horas da icen ya zama kawai in kana so zai matso, ba sai da kayi haka sai ya matso ka tsinka. Shine ma'anan wa dhullilat qutufuha tadlila, an horar da 'ya'yan icen gidan aljanna din horarsuwa. To shine bayan ya faɗi wannan sai ya ce fa bi ayyi
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. To wanne ne daga cikin ni'imomin Ubangijinku kuke iya ƙaryatawa? To bayan ya gaya mana wannan sai ya ce fihinna.
فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Fihinna qasiratu tarf, a cikinsu kuma akwai mata masu rintsa idansu, ba sa tunanin wasu mazan. Masu magana akan yancin mata za su ce a to kuma su matan kuma menene za su samu?
Ka gane? Kasan zamani ne na maganan komai, za ka yi magana sai ka tuna kuma me wasu za su ce. Nan idan ana magana akan mata a aljanna, to dole mu tsaya mu yi magana akan ƙarerayi ma tukun da aka wa addinin Musulunci akan matan aljanna. Wai cewa za a baka mata 70,000. Kai ka musu me? Kirga su ma sai ya zama maka aiki. 70,000 ba ƙananan kirge ba ne fa. A kirga ma mata 70,000, haba, abin ya yi yawa. Babu dalili ingantacce a shari'ar Musulunci, dalili ingantacce, kai ko hadisi mai rauni babu, sai dai ƙarerayi kawai cewa za a ba wa mutum mata 70,000. Abin da ya tabbata shine kowane ɗan aljanna za a ba shi mata biyu. Wannan shine abin da ya tabbata. Duk wanda ya shiga aljanna za a ba shi mata biyu. To abin da malamai suka tattauna a kai shine, to idan yana da mace ɗaya a duniya, yaya za a yi da ita? In kuma mace ɗaya ta auri mata da yawa, yaya za a yi da ita? Ta auri maza da yawa, ko mace ɗaya ta auri maza da yawa kuma gashi ta shiga aljanna, yanzu ya za a yi da ita? Shi ma malamai sun tattauna. Sannan suka tattauna wanda yake da mata hudu, shin za a ba shi biyun a ƙara masa? To abin da malamai suka gano shine macen da ta auri mata da yawa, ai maza da yawa, macen da ta auri maza da yawa kuma sai ta cancanci shiga aljanna, to mijinta na ƙarshe in duka mazan sun shiga aljanna, mace ce ta auri maza da yawa sai ta mutu ta cancanci shiga aljanna, kuma duk mazan su ma sun cancanci shiga aljanna, dukansu sun shiga aljanna. To yanzu wane ne mijinta? Sai malamai suka ce mijinta na ƙarshe shine mijinta a aljanna, ba na farko ba. Na farko ai ya sake ta, ba na biyu ba shi ma ya sake ta, ba na uku ba shi ma ya sake ta. Yanzu wanda ya mutu a hannun, ta mutu a hannunsa bai sake ta ba, to shine mijinta. Ina dalili? Sai suka ce hadisi ya tabbata, manzon Allah ya ce almar'atu li akhiri azwajiha, mace rabon wanda yake na ƙarshe a cikin mazanta ne, a cikin mazajen da suka aure ta. To idan mutum yana da mata hudu kuma ya cancanci shiga aljanna, dukkansu suka cancanci shiga aljanna, to za su shiga, za a bashi wa'annan matan nashi a aljanna. To shin za ta shiga aljanna a bashi ita a matsayinta na duduwa? Eh, yadda take a duniya in baka ce haka nan za ta shiga aljanna baka kirin? In kuma lutiya ce, in ma siririya ce, in ma a'a, sai an mayar da ita tsari irin na aljanna, kamar yadda kai ma ba wai yadda kake za a tashe ka a haka nan a gojenka ba, a'a, sai an tsara ka. Inna an sha'ana hunna.
إنا أنشأناهن إنشاء.
Waja'alnahunna abkara.
وجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين.
To kaga Ka san shi in ya samu Qur'ani baya jin birki. Ka fahimta? Ka dinga bani daidai, ni ba irin ka bane. Ka fahimta? Shi yanzu abin nan hadda take ja, cefa ne bai yi yawa ba tukun. Allah ya sa mu dace. Ka fahimta? So da haka za a kera su, a sake musu kira, kai ma a sake maka kira, sai ku dace da aljanna din. An gane da kyau?
To saboda haka ƙarya ne a ce wai idan mutum ya shiga aljanna za a ba shi mata 70,000. Wannan babu shi. Har ma aka zo ana cewa wai idan aka juya ma karatun, wai in ka kashe wani wanda ba musulmi ba, shikenan sai a baka mata 70,000.
Shine Boko Haram suka ja matasa.
Da shi ake yi irin wannan, ake ɗiban, ake recruiting 'yan ta'adda, a ƙawata wa mutane kashe-kashe. Kullum ina gaya muku, babu addinin da zai koyar da kashe-kashe kuma ya tabbata daga Allah yake. Allah yana kishin kashe ɗan adam, shi ya sa ma ya zamana tabbataccen abu ne, dukkan annabawa Allah ya karantar da su cewa idan an kashe mutum ɗaya, to shi a wajensa kamar an kashe duniya ne. Duk annabawa an koya musu wannan, su karantar da al'ummarsu, in an kashe mutum ɗaya a wajen Allah kamar an kashe al'ummar duniya ne. Haka kuma duk wanda ya ceci rai ɗaya kamar ya ceci ran al'ummar duniya ne gaba ɗaya. Akwai wata ustura da ake kira Shahrazad. Wata mace, wata yarinya ce aka yi ta a lokacin wani sarki. Shi wannan sarki Sharyazad shi kuma ake ce masa. Sai ya zamana jabbari ne. Wata rana akan matarsa ba ta samu ɗa wanda zai gaji sarkin ba, kuma alamu sun nuna mijin ne bayi da damar aihuwa. Sai ta ga ita kuma tana so ta zama uwar sarki, ɗanta ya gaje ta, ya gaji mijinta. Don haka sai ta je ta nemo kadimi, wani mai hidima a palace, bawan sarkin, ta neme shi ya zo ya kwanta da ita don ta yi ciki. Sai aka yi rashin sa'a, sarkin nan ya kama su. Da ya kama su sai kashe su dukansu. To jabbari ne, tyrant ne. Da aka sai ya ce to shi yanzu tunda abin nan ya faru a daidai rabin wata, wata yana Badar, to duk wata in ya kai Badar zai auri budurwa, kuma zai kwanta da ita da safe ya kashe ta, saboda ya dinga ya rama abin da mace ta masa. Ashe mace ba mai mutunci ba ce. To sai ya zama ya fara yi, mutanen gari kowa sai dai ya ɓoye yarsa, daman budurwa yake nema. To in kana da ya budurwa sai ka ɓoye ta. To wata yarinya daga cikinsu sai ta ce to ita kuwa za ta yi maganin shi, za ta je, tunda mutane an kashe ɗaya, an kashe biyu, an kashe uku, kowa yana tsoro, ana ta ɓoye mata. To ita da a ɓoye ta ta dinga rayuwar ɓuya, ta zama ba ta da ‘yanci, to gara ta je ta nema wa sauran mata ‘yanci. Sai aka tare ta, aka ce ta haukace, ta ce lafiya ta lau. Aka ce yanzu ke kina son mutuwa? Ta ce a'a, rayuwa nake so, ina so in je nemo rayuwa. Za a kashe ki? Ta ce ina so in yatta yadda zan haifa nan gaba. In na mutu, in ya iya kashe ni, na mutu da daraja. In kuma na iya cin nasara a kan shi, to shikenan na sama wa ‘ya'yanci. Haka kuwa aka yi, ta auri mutumin nan, ya ce zai kashe ta da asuba. Don ya ganta ta shigo ba tsoro, ya ce ke ya kowa tana shigowa da tsoro, ke ba kya tsoro ne? Ba ki san zan kashe ki da asuba ba? Ta ce na sani ranka ya daɗe, amma abin da na sani shine asubahin tana da nisa, nan da gobe ai da nisa, so da ka me zan ɓata raina akan abin da zai faru nan gaba?
Sai ce, "Kai, amma ke fa kina da ban mamaki." Ƙarshe ta zauna ta ribace shi da wasu laburbura da menene, har asubahi ya yi ta yi bai iya taɓa ta ba. Kuma shi ka'idarsa in bai taɓa ta ba, ba zai kashe ta ba. Daka sai aka zo ya ga alfijir ya kullo, ya ce, "Har gari ya waye haka?" Ya ce, "To ai labarin ma ban gama ba, ranka ya. To ya za a yi a gama?" Ya ce, "Ai ba na ba da labari sai da daddare." To saboda haka dare ya yi aka sake kwatawa, amma cikin labarin tana ƙoƙarin ta koya masa wani abu, ta cire masa wannan ƙiyayyar da take cikin zuciyarsa da ta sa ya ƙyamaci mata yake neman ya kashe su. Ƙarshe dai ba a yi nisa ba sai da ya zama ya ƙyamaci kanshi da kanshi, ya gane cewa lallai shi sakarai ne, ya zai dinga kashe ɗan adam. Wannan yarinya kuma da wannan ta 'yanta sauran mata. A wannan labarin abin da suke malamai suke fitarwa a jikinsa shine kullum ka yi tunanin rayar da wasu, ba kashe wasu ba. Kullum ka dinga tunanin rayar da wasu, kullum ka dinga tunanin amfanar da wasu. Hadisi ya tabbata, khairun nasi man yanfa'un nasa. Mafi alheri daga cikin mutane shine wanda yake amfanar da mutane. Rashin karantar da hadisin nan shi yasa za ka ga mutum wai saboda yana tunanin yana da imani, bayi da sana'a, baya amfanar da komai, baya amfanar da kowa, sai ya kalli likitan da yake feɗe ku, yake muku jinya, yake muku allura, yake ba ku magani, sai ya kalle shi ya ce masa banza, da da'awar cewa wai addininsu ba ɗaya ba. To ai a rayuwar nan ta duniya kai ne banza, shine mai amfani a rayuwar duniya. In kuma kana maganan a lahira ne, to ba ka da satifiket ɗin lahira sai an je can. Duk wanda ya ce shi ɗan aljanna ne ya tabbatar a wannan rayuwa, ya fito ya ce mana shi ya tabbatar shi ɗan aljanna ne, to mun gane meye shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk wanda ya ce shi ɗan aljanna ne a duniya, ya tabbata ɗan aljannan? Ban ji ba. Bai tabbata ba. Kar ma ka ji shakkan faɗa. Duk wanda ya ce shi ɗan aljanna ne a duniya, bai tabbata ba tukun. Ya koma ya sake, wala tuzakku anfusakum. Ina fata ana fahimta. Don haka kenan aljanna ba wuri ne wai wanda za ka kashe mutane ka same shi ba. Aljanna wuri ne da za ka amfanar da mutane ka samu. Mun karanta an ce kawar da ƙazanta a kan hanya menene? Sadaka ne. Ba haka ba? Manzo Allah ya faɗa mana cewa mutum ya kame sharrinsa daga mutane sadaka ce. A kenan ana so ne a samu musulmai masu amfanar da mutane, ba masu zagin mutane, masu kashe mutane, masu faɗa da mutane ba. Na ji daɗin wani abu da na ji ana hira da wani gwamna a cikin gwamnonin da ake abin nan da su, ake kashe mutane da garkuwa da mutane a jihohinsu. Ya ce wallahi sai dai a ɗauran shi, amma shi bai yadda a ci zarafin mutum a jiharsa ba. Idan duk gwamnonin arewan nan suka tsaya akan haka, suka ce gara ran talakawa da ransu, wallahi za a daina kashe-kashen nan. Har ya ce dan ba duk wanda ka ji yana magana ba irin wannan ba, dan ba a kama yashi ko an kama baban shi ko wani abin da ya kama da wannan ba. Na ce haka muke son maza, haka muke son maza. Sai dai na manta sunan shi, ka san ni sunayen mutanen naku ne. Na ya sunan shi? Raɗi, Raɗa, duk Raɗa. Ɗan Katsina ne ko? Har ya ce shi ma ba Fulatani ne, babar shi ba Fulatana ce, yanzu ma 'yan uwan shi na daji. To don Allah ku gaya masa, Allah ya masa albarka.
Kuma Allah ya bashi cin nasara. Duk wanda yake so ya samar da tsaro a ƙasar nan, Allah ya bashi nasara. Duk wanda yake son ya kawo hargitsi a ƙasar nan, Allah ya mana magani shi. Kun san hatta a wa'azuzzukanmu mukan kawo maganganu da suke neman su kawo hargitsi. Ka duba maganar da ake yi akan National Mosque, ko ba ita ce yanzu sabuwar magana ba? Kuma ana maganan wai Wike, ministan Abuja, zai rushe National Mosque, kuma maganar ta zo bata tabbata ba. Dole ne mu dinga yin adalci a cikin karantarwarmu. Wace riba za ka samu don ka sa ƙiyayya ta mutane akan abin da ba gaskiya ba? Abujan nan dole ne wata rana musulmi ya yi minista, wata rana wanda ba musulmi bai yi minista. Abin da muke nema shine mana adalci. Kuma idan abin da aka faɗa haka ne, ana so ne a gyara hanya, sai ya taɓo wani ɓangare na rihabar masallacin National Mosque, don Allah menene rigima akan wannan? Ha? Me rigima akan wannan? Kun manta an yi gyare-gyaren National Mosque? An taɓa yin gyare-gyare a National Mosque ko ba taɓa yi ba? An taɓa yi. Wane ne ya yi? Obasanjo ne ya gyara. Musulmi ne shi? Mu dinga wa kanmu adalci a ƙasar nan. In muna son ƙasar nan ta zauna lafiya, wallahi dole sai mun yi haƙuri da junanmu, dole kuma mu kyala abu a yanda yake. Daka shi idan yana da niyan ya cutar da masallaci, to mu gaya masa, Wike, karka yadda ka cutar da masallaci. Ba ribar da za ka ci idan ka cutar da masallaci, ba zai taimaka wa zaman lafiya a ƙasan nan ba. In kuma yana yi ne saboda aikinsa ya sa dole a gyara wannan titin, to musulmi dole mu ba shi haɗin kai a gyara wannan titin, domin gyaran titi maslaha ce ta al'umma gaba ɗaya. Ba za mu ƙi saboda zai taɓa rihabar masallacinmu ba. Sannan kuma ba kowa ne ya kamata ya yi magana akan irin waɗannan abubuwa ba. Matsalar da ta yi girma irin wannan, to ya kamata a ce an bari sarkin musulmi ya yi magana akan maganar. Kuma masallacin yana ƙarƙashin, ina tsammanin, sarkin Nufe. Etsu Nufe. Kaga ya kamata a ce da shi zai yi magana in ma abin yana da cutarwa ko bai da cutarwa.
Ya gayyace su meeting.
To, an yi meeting da limaman masallacin nan, an gaya musu ga abin da ake bukatan yi, kuma sun gamsu. Har ya ce duk abin da ake bukata na taimakon masallacin an bayi, an gama, an yi approving, kawai su je su kawo. To me muke so dan Allah? So muke a ta rigima a ƙasar nan ne? Waye yake cin ribar rigingimun da ake yi ne a ƙasar nan? Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah ya sa mun dace. To don haka sai yake cewa lam yatmishunna insun qablahum wala jan. Sannan waɗannan mata da zai samu a gidan aljanna da aka ce za a bashi, masu kasiratu tarfi, to sun kasance akan budurci, kuma a tarab ne su, tsaran juna ne su, ba wata wacce ta tsufa a ciki. Dama idan an shiga aljanna ba mutuwa kaɗai za a yanka ba. Bayan an yanka mutuwa, to ai akwai wata matsala kuma, akwai abokin mutuwa ai. Yawwa, ka san shi kenan. To har tsufa ma sai an kashe ta. Ba tsufa in ka shiga aljanna, ka dawo saurayi, kana nan kuma a saurayinka da ƙarfinka, ba za ka tsufa ba. Allah ya sa mu dace. Sai kuma ya ce:
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiba. To da wanne ne daga cikin ni'imomin Ubangijinku kuke ƙaryatawa? Kaga babu kenan, duk waɗannan sun kai mu girmama su, ni'imomi ne da suka kai mu girmama su. Sai kuma ya ce fihinna, na'am.
كأنهن الياقوت والمرجان.
Ka annahunna al-yaqut wal marjan. Wato su matan gidan aljanna da za a baka, ka annahunna al-yaqutu, kai ka ce su yaqutu ne. Yaqut nau'i ne na abin ado mai haske, yayi kama da murjan. Shi kuma murjani mun san shi, da yake wayanda suke girma a cikin mu sun san da matan mu suna ado da murjan. Sai kuma ya ce
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiba. To wanne ne daga cikin ni'imomin Ubangijinku za ku iya ƙaryatawa? To sai ya ce hal jaza'ul ihsan.
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Hal a larabci tambaya ake da ita, amma a nan ta fita daga tsarin tambaya, domin asalin tambaya ana neman sani ne, abinda baka sani ba shine kake tambaya sai a baka ansa. To kaga ku Allah ba dama a ce akwai wani abu da bai sani ba yana neman mu bashi ansa. Wani lokaci in an kawo hal sai ta zama tana korewa, tambaya ce ta korewa. Wato da aka ce hal jaza'ul ihsan, ba wani abu bane sakamakon kyautatawa illal ihsan, sai kyautatawa. Wannan a wajen masu adalci kenan. A wajen waɗanda ba su da adalci, azzalumai, sai ya zamana cewa duk alherinka ana bi ne ana a hankali a hankali a ga ko za a samu kuskure ɗaya. Ana samun kuskure ɗaya, to shikenan an rushe duk alherin. Shi kuma Allah mai adalci mizani ya sa. Idan dai alheri ya fi yawa, to kai mutumin kirki ne, za ka shiga aljanna. A wajen wa? Saboda mai Allah ya yi wannan? Saboda adalci. To duk wanda bai yi wannan ba bai da adalci. Ina fata ana fahimta. Sai a ƙirga, musamman ma in aka same ka kana aikin alheri, to yanzu za a ta bi ne ana leƙawa mu gani ko za mu samu matsala, mu ga ina la, to mun samu ɗaya, shikenan kuma sai a yada. Idan wannan ɗayan ba ta yi tasiri ba, sai a je kuma ana neman ina na biyu, ina na biyu. To duk al'ummar da ta zama ba ta da wannan mizani, to ta gama. Duk mutumin da ya zan bai da wannan mizanin na sakawa alheri da alheri, to ya gama, ba nasara a tattare da shi. Kuma yana ɗaya daga cikin matsalar 'yan arewa. In kana so ka samo ma'aunin 'yan arewa, je ka social media ka dinga duba comment ɗin da 'yan arewa suke yi. Za ka ga kowane malami ka je ka duba post ɗin shi, to za ka samu ɗan arewa yana neman ya ce ai ya taɓa yin kaza, a'a ai yanzu ya ce kaza, a'a kaza da kaza. Wannan malamin wayannan su zage shi, wannan malamin wayannan su zage shi. Mun zama masu cin junanmu. Ko karatunmu kake gani, ai ka ga darar da ya fi yawa. Allah ya sa mu gane. Saboda haka duk mutum alherinsa ya kamata ka damu da shi. Kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce babu sakamako ga alheri sai alheri. Shi yasa ya ce lillazina ahsanul
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة.
To.
Kaji ma ƙari kenan a wajen Allah. Shi bayan waɗanda suka kyautata za a ba su abin kyautatawa shine aljanna, shine alhusna. To ba aljanna kaɗai ba, wa ziyada, har da ƙari. Ka fahimta? To shikenan, menene ƙari a shiga aljanna? Bayan ka shiga aljanna, me kuma za a ƙara maka? Ka gama shiga fa aljanna. To shine sai a hadisi ya tabbata fassaran ziyada shine ru'yatullah. Ru'yatullah, ganin Allah. Ka fahimta? Ya fi shiga aljanna daɗi. Sai Allah ya bayyana ku ganshi, mu ganshi a haƙiƙanin yadda yake. To bayan an ga Allah kuma sai me? Akwai wani abu kuma? To sai kuma Allah ya ce, to na yadda da ku, ba zan sake fushi da ku ba. Ba abin da za ku yi in yi fushi da ku. To wannan kuma ya fi ganin Allah daɗi. Ka gane? To bayan wannan akwai ƙari? Akwai wani abu da za a ma? To bayan wannan kuma tunda mun ji an ce babu fushi, to sai mu je kuma mu yi peaceful demonstration. Ka gane? Sai mu je gaban Allah mu ce mu ba mu yadda ba. Ba shine peaceful demonstration ba? Ka nuna rashin yaddarka. To sai muminai su je gaban Allah su ce, ya Ubangiji, mu fa ba mu yadda da wannan abu ba. Ce ba ku yadda ba, na ba ku aljanna, na yadda kun ganni, na amince da ku, ba fushi, kuma me kuke nema har yanzu? Ce ‘yan uwanmu ne waɗancan, ga sunan mun yi sallah tare da su, mun yi makaranta tare da su, mun yi aiki tare da su, mun yi kaza tare da su, mun yi haji tare da su, yau ga su can ka garkame su a wuta, mu ba mu yadda da wannan ba. Ha? To shine mumine za su yi ceto, sai a ceto ku je cikin aljanna, duk wanda kuka gan shi yana da imani kwatankwacin kwandala, ku je ku ciro shi. Ha? To shikenan sai mu je, sai a ɗebo mutane da yawa, amma kuma an bar wasu. Idan aka dawo sai a ce ku koma, ku je ku ciro duk wanda yake da imani kwatankwacin ficika, shi ma ku fito da shi. Sai a je a fito, ina har yanzu da saura. To idan aka dawo sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to annabawa sun yi ceto, mala'iku sun yi ceto, muminai sun yi ceto, yanzu wa ya rage? Sai a ce sai kai ubangijin duniya. To sai ya je da kansa, sai ya yi damƙa guda ko damƙa biyu da hannunsa mai albarka, sai ya fito da duk wanda yake a cikin zuciyarsa akwai koda ɗigon atom komayya na imani a zuciyarsa, sai ya zama an fitar da shi. To daga nan sai ya rubuta khuludun la khuruj, sai a rubuta wannan a bakin wuta. Daga yanzu kan khuludun ne, dawwama ba fita, tunda an cire wanda yake da mafi kankantan imani ya fita. Haka duk wanda yake da imani komai kankantan shi ba zai dawwama a wuta ba. Amma dai mu ba ma so a mana masauki daga baya a cece mu a wuta. In kai kana so to sai mu ce Allah ya sauke. Ka fahimta? Allah ya sa mu gama lafiya. To shine alaikum assalam. A ba na wuta. Kaji wani wayo? Wai Allah ya sa shi aljanna ina wuta. A sai ka ce in Allah ya sa mu a aljanna wani yana wuta. Eh mana muna ganewa. Ai akwai screen. Ko? Wa bainahuma hijabun.
بينهما حجاب وعلى الأعراف رجال كلا بسيماهم.
Kaji, a tsakaninsu akwai screen. Katangar da ta raba mu da su screen ce. Muna hangowa, sai mu hango la ga wani can wanda ya cuce ni ɗin nan, gashi can. Ka fahimta? Ce la ga oga mugu can wanda ya kwashe kuɗin al'umma. Duk za mu gansu. Ka gane? Na'am. Daka sai ce hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Ba wani abu ba ne sakamakon kyautayi sai kyautayi. Sai kuma ya ce
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fabi ayi ala'i rabbikuma tukadhiban. To wanne ne daga cikin ni'imomin Ubangijinku kuke iya ƙaryatawa?
ومن دونهما جنتان.
Wa min dunihima jannatan. Wato bayan waɗancan aljanna guda biyu da aka faɗa a baya cewa za a ba wa wanda ya ji tsoron tsayuwa wajen Ubangijinsa, to sai aka ce wa min dunihima, bayan su kuma akwai jannatan, akwai aljannoni guda biyu. Ba waɗancan ba fa, ba su kai waɗancan daraja ba, tunda an ce wa min dunihima, waɗanda ba su kai su ba. Akwai aljanna guda biyu ta zinare da kuma aljanna guda biyu ta azurfa. Kenan akwai aljanna ta waɗanda suke abin nan muƙarrabai ne. Kasan an raba mutanen gida biyu, kamar yadda za mu samu a waƙiya. Akwai waɗanda suke muƙarrabun, akwai kuma waɗanda suke ashabul yamin. Ko? To wannan ta ashabul yamini ce wannan aljannar. Na'am, na'am. Ita jannatu na'im ko jannatu adin, akwai aljannoni daban-daban. Akwai firdaus, wannan kuma sai an shiga sai a samu matsayi-matsayi a sama. Akwai firdaus, ita ce a'ala, ita hawa ta 100 take. Sama da ita akwai wani hawa wanda yake shine wanda wasila ne, nan kawai Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama ya kai ya je wajen. To haka aljannonin suke. Na'am.
مدهامتان.
Wato wa min dunihi ma jannatan, sai me?
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مدهامتان.
Mudahammatan, waɗanda suke da baƙi mai sheƙi, shine ma'anan mudahammatan. Wato idan ka samu baƙi ko kuma ka samu kore, inda za ka dinga lafta masa koren ya daɗa kore, ya daɗa kore, me zai koma ya zama? Baƙi. Ashe idan ka rage wa kore baƙi duhu, kana haskaka shi, zai dawo ya zama kore. An fahimta? Wanne ne primary color a cikinsu? Kore ne primary color ko? Kaga baki ba primary color ba ne. To baki idan ya zama na cewa an rage masa kaifi, yana nema ya koma kore, to shine mudahamma. Mudahammatun kenan.
Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. To wanne ne daga cikin ni'imomin Ubangijinku kuke iya ƙaryatawa kenan? Sai kuma ya ce,
فيهما عينان نضاختان.
Fihi ma ainani, a can ya ce ta jiryani a baya kaɗan. Akwai marmaro guda biyu da suke gudana, amma anan sai ya ce naddakhatan. Ka gane, wato waɗanda suke bulbulowa shine ma'anan naddakatan, wato bulbulowa suke yi kamar da pumping haka. Idan ruwa ɗin yana pumping shine naddakatan. Sai kuma ya ce,
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. To wanne ne daga cikin ni'imomin Ubangijinku, wanne ne daga cikin ni'imomin Ubangijinku kuke iya ƙaryatawa? Lokaci yayi, to za mu tsaya a nan. Akwai ɗaya daga cikin ‘ya'yana, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa an naɗa shi limamin jami'arsu, Khadija University. Dalilin da ya sa nake gaya muku shine ku taya shi addu'a. Allah ya sa ya fi ni ƙwazo wajen karantarwa. Karantarwar da muke yi da asuba da safe a nan tana da amfani kenan. Kaga yaran suna fahimta. Kuma ba mu rufe mun ce sai 'ya'yanmu kaɗai ba, muna kiran kowane 'ya'ya muna karantar da su. Muna fatan kowa Allah ya masa albarka. Allah ya sa mu gama lafiya. Liman a mana addu'a.
صلوا على النبي الكريم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا ظلمنا أنفسنا ولم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا وتقبل دعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب.